Hukumar kwastam ta bayar da umarnin a janye duk wani shingayen bincike na kan hanyar Katsina zuwa Jibiya. Hukumar ta ce daga cikin shingayen bincike guda 28, ƙwaya biyar ne kawai ke kan ƙa'ida wanda hukumar ta san da su. Don haka jami'an 'yan sanda su sa ido. Baya ga waɗannan shingayen bincike guda biyar na asali, babu wasu da aka yarda da su. Hakan na zuwa ne bayan kwanaki 2 ko kuma satin da ya gabata ne jami'an hukumar kwastam suka biyo wani mai shinkafa inda motarsu ta ƙwace wajen shan kwana, suka kashe wajen mutane 10 a cikin garin Jibiya, wanda hakan ya harzuka mutanen garin har gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa ba za ta yafe ba matuƙar ba a hukunta waɗanda suka aikata laifin ba. Gwamnatin jihar Katsina ta ce dole a ɗau wannan mataki, amma wannan hukuma ta kwastam ta fara ɗaukar wannan mataki ne. Me ra'ayinku akan wannan al'amari? To Allah ya samu dace. Kar ka manta da ƙarshe dai ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka danna ƙararrawar sanarwa, kai sharing bidiyon mu. Mun gode.